Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah maɗaukakin sarki. Haka nan mun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Ya ku bayin Allah, ina ma kaina da ku gaba ɗaya wasiya game da mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah maɗaukakin sarki zai sanya masa mafita. Sa'an nan kuma Allah maɗaukakin sarki zai girmama ranar ranar gobe kiyama. Ya ku bayin Allah, ya zama wajibi a kanmu mu ji tsoron Allah a dukkan wurare, haka nan mu ji tsoron Allah a kowane zamani. Kuma ya zama dole mu ji tsoron Allah a cikin sana'o'inmu, mu nisanci aikata manya-manyan zunubai gaba ɗayansu, haka nan kuwa mu nisanci musamman aikata zunubi na cin riba. Ku ‘yan uwa, lalle mu kwana da sanin cewa abincin da za mu ci mafi daɗi, mafi tsafta, mafi tsarkakuwa shine wanda ya fi amfani a jikin ɗan adam, shine kuma wanda ya zamanto halal, wanda Allah maɗaukakin sarki ya halatta mana, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ce: ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ci daga dangin ababen da muka halatta muku, sa'an nan sai ku yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Lalle mu san cewa abinci wanda yake shine mafi muni, mafi wari, mafi cutar da ɗan adam a rayuwarsa ta duniya da lahira, shine abincin da yake haramun. Da haka Allah maɗaukakin sarki ce: ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku ci dukiyoyinku ta hanyar da Allah maɗaukakin sarki bai halatta muku ba. Kada ku rinƙa yaudaran junanku kuna cin dukiyoyin juna. Da haka ya ku bayin Allah, mu san cewa fitina wanda take ita ce mafi girma, wanda ta yaɗu a cikin al'ummomi a yau, gama garin mutane da ɗaiɗaikunsu, ita ce fitina ta sabon Allah na cin riba. Ita riba ta zame mana a yau cuta wanda take ta gagari a samar mata magani. Tamkar cutar da take ba a iya samun maganinta, ba za mu iya samun waraka daga wannan cutar ba. Ita riba ta zama a cikin mutane kamar yadda jini yake a cikin jikin ɗan adam. Don haka idan ka duba, wato a inda ake ta'amuli da riba, a wuraren da ake ta'amuli da riba, a wannan gurin za ka ga ba za ka bambanta wane ne musulmi ba, wane ne ba musulmi ba. Ba za ka bambanta maza da mata ba. Ƙoƙari suke gaba ɗayansu, sun yi gamayya, sun yi haɗin kai, sun yi tsayin daka wurin samarwa kawunansu, a dole sai sun ci wannan ribar. Kamar yadda za su kare rayukansu, haka nan suke kare matsayi na ta'amuli da riba. Allah ya tsare mu. Ba sa ƙasa a gwiwa, duk damar da suka samu ba za su yi sakaci ba wurin yaƙan duk mutumin da ya yi ƙoƙari ya tsaye musu, ya tsaya a wannan hanyar cin riban nan, za su yaƙe shi ta kowace hanya. Duk wanda zai musu nasiha, zai musu gargaɗi game da su daina cin riba, a shirye suke su kuma su ɗau matakin da ya dace a kansa. Tare da sanin cewa Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa: ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku bar abubuwan nan da ake ƙara muku na riba a cikin dukiyoyinku, in dai kun kasance muminai na ƙwarai. Idan ko ba ku daina ba, kuka ci gaba da ta'amuli da riba bayan an muku wa'azi, to ku sanar da cewa ku buga tambarin yaƙi, ku gaya wa mutane cewa za ku yi yaƙi da Allah da manzon Allah. Allah ya tsare mu. Wa'annan ayoyin su suke gwada mana cewa a lalle kenan wannan al'ummar take ta'amuli da riba dare da rana a kowane lokaci, ba su shirya ranar da za su daina ta'amuli da wannan ribar ba.
Tamkar cewa suna sanar da mutane cewa za su yi yaƙi da Allah da manzon Allah, ko ba haka ba? Don haka sai kenan duk wanda ya buga tambarin yaƙi da Allah da manzon Allah, wannan mutumin ka hukunta mishi halaka kawai, ya gama halakar da kansa. A sai kenan wannan al'ummar tana gab da Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da ita. Allah Maɗaukakin sarki zai dammara ta, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai shafe ta a koma kamar ba a yi wannan al'ummar ba, saboda sun buga tambarin za su yi yaƙi da Allah da manzon Allah, sun ɗaura niyyar ba za su daina ta'amuli da riba ba. Allah ya halaka wannan al'ummar, sa'an nan kuma ta jira azabar da Allah Maɗaukakin sarki zai mata ranar gobe kiyama. Allah tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan zina ta bayyana a cikin al'umma, haka nan riba ta bayyana a cikin al'umma, hakan ba zai kasance ba face Allah Maɗaukakin sarki, wa annabi ya ce wato face wa'annan mutanen sun halatta wa kansu azabar Allah Maɗaukakin sarki. Wato babu wata al'umma wanda za ta bar ta'amuli da riba ya yaɗu ya bayyana a cikin wannan al'ummar, haka nan zina ya bayyana a cikin wannan al'ummar, face sun ce wa Allah Maɗaukakin sarki mun yadda ka zo ka saukar mana da azabarka. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ya zo a wani hadisi na daban, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan har kuka ga zina ta bayyana, riba ya bayyana a cikin wata alƙarya, to wannan alƙaryan Allah Maɗaukakin sarki sai ya ba da izinin a halakar da wannan al'umma. Da haka ya ku masu ta'amuli da riba, mu ji tsoron Allah gaba ɗaya, mu daina ta'amuli da riba kafin lokaci ya ƙure mana. Allah Maɗaukakin sarki ce idan har kuka tuba, kuka daina ta'amuli da riba, to an mallaka muku uwar kuɗinku. Idan ka ba mutum ₦100,000, da sharaɗin ya dawo maka ₦110,000 ko ƙasa da haka ko sama da haka, sai wa'azi ya kai gare ka cewa cin riba haramun ne, ta'amuli da riba ya haramta, sai ka ce to yanzu ka tuba ka daina. Allah Maɗaukakin sarki ce to wannan 100,000 da ka ba da su ne uwar kuɗinka, an halatta maka su a biya ka wannan uwar kuɗinka, amma kada a ƙara maka riba. To idan ka karɓo uwar kuɗinka to shikenan ka tuba, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta maka abin da ya gabata. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Ya zo a hadisi, masu cin riba ranar tashin alƙiyama za a tada su akan siffofin karnuka da aladu, sabida yadda suka yaudari kawunansu ta hanyar ta'amuli da riba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya shafe wa'yansu daga cikin al'ummomin da suka gabace mu sabida ta'amuli da wato aikata abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta musu aikata, suka nemo wa'yansu dabaru da halaye da wayo, suka nuna wa Allah Maɗaukakin sarki suna da wayo, suka rinka ta'amuli da wa'annan ababen da Allah ya haramta musu, sai Allah ya shafe su suka zamanto aladu da kuma birrai. To haka nan ma masu cin riba a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ranar tashi alƙiyama za a juya siffar ta zamanto siffan aladu da kuma siffan karnuka. Allah ya tsare mu. Ya ku bayin Allah, mu san cewa ita riba haɗarinta na da girman gaske. Saboda haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa Allah an ci mutumin da yake cin riba, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa kun ga mai cin riba da wanda yake ba da wannan riba, wato wanda yake badawa da wanda yake karɓa, wanda yake ba da bashi da sharaɗin sai an ƙara masa kuɗin ruwa, da shi mai karɓan bashin ya yarda cewa ya ƙara wannan kuɗin ruwan, an gane ko? Da wanda yake shaida akan wannan, da wanda yake rubuta wannan mu'amala ta riba, matuƙar sun san da cewa riba ce suke shaida, riba ce suke rubutawa, wannan ɓangare ɗaya kenan. Haka nan matar da take ita kuma sana'ar ta ƙara wa mata gashi, da ita wanda ta je a ƙara mata gashi, da wanda yake ƙin fitar da zakka, wanda yake ƙetare iyaka akan ba da zakka, da wanda ya ridda Ya koma akan abin da yake akai don kyamatar addinin musulunci, bayan ko ya yi hijira tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Da mutumin da yake halatta wa miji matar da ya mata saki uku, ya ce to a haɗa baki da wannan mijin farko, sai a ce to je ka auri wance, idan ka aure ta kawai sai ka sake ta, sai ni kuma na sake aurenta. Ba ya halatta masa ita ba? Da ma wanda aka halatta masa gaba ɗaya, da wanda aka haɗa baki da shi ya aure ta, da wanda zai sake aurenta mijinta na farko kenan, gaba ɗayansu Allah an ce su akan harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ranar gobe kiyama. Allah tsare mu. Mahallu shahid a nan shine maganan shin riba. Ya zo a hadisin Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mara kuɗuba, daga cikin kuɗubarsa sai ya ambaci riba, ya girmama al'amarin riba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wani dirhami guda ɗaya, kamar a ce naira ɗaya, wanda mutum zai same ta ta hanyar riba, to zunubinta, yawan zunubinta ya fi a ce an samu waɗanda suke mazinata ɗai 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 har 36, waɗanda suka yi zina a cikin addinin musulunci. Wato ma'ana zina kafin zuwan addinin musulunci mummunan abu ne, amma muninsa bai kai kamar mutanen da addinin musulunci ya zo musu suka karɓi addinin musulunci, amma duk da haka suka koma suna aikata wannan aiki. To da mutum ya ci naira ɗaya ta hanyar riba ya fi masa sauƙi ya je ya yi zina ɗai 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 a har so 36. Allah tsare mu. Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa idan mutum ya kasance kana da bashi akan wannan mutumin, sai wannan mutumin ya aiko maka da kyauta, bai saba aiko maka da kyauta ba sai ran da ya karɓi bashi a wurinka. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce to idan ya baka wannan kyautar kada ka karɓe ta, dan wannan kyautar wani ɓangare ne na riba, saboda me dama bai saba baka kyauta ba, a sai a yanzu abin da yasa ya aiko maka da wannan kyautar saboda ka bashi, ka ya karɓi bashi a hannunka. To duk abin da ya zamana ba za ka same shi ba sai ta hanyar idan ka ba da bashi, to wannan ya zamanto babi na riba. Hassanul Basri yake cewa idan kana bin mutum kuɗi ko kana bin mutum bashi, sai ka je gidansa ka ci abinci, to wannan ma wani ɓangare ne na riba. Hakanan ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wani bashin da zai jawo fa'ida a gare ka, to wannan babi ne na riba. Bi ma'ana abin da ake buƙata a duk lokacin da mutum ya zo neman bashi a wurinka, abin da ke nunawa shine wato Allah ya ɗaukaka ka sama da wannan mutum, Allah ya wadata ka sama da wannan mutum. Da haka ba yadda za a yi mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya wadata ka sama da shi, kace kuma ta hanyarsa ne kai za ka ƙaru. Ba zai zo ciwo bashi a wurinka ba sai har idan ya shiga matsi. To idan ko ya shiga matsi, ba yadda za a yi a lokacin da mutum ya shiga matsi kuma kai kuma ka yi amfani da wannan damar ka ce za ka ce riba a kansa. Allah sa mu gane. Haka nan Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa duk mutumin da ya ma wani ceto, bi ma'ana ya taimaka masa, sa'an nan wannan mutumin da aka taimakawa sai ya aiko da kyauta zuwa ga wannan mutumin da ya taimaka masa, sa'an nan wannan mutumin ya karɓi wannan kyautar, to wannan ma wannan mutumin ya shiri ba. Wato ka taimaka wa mutum, shi yasa mai alar yake cewa wal aqlu bis shafa'ati, ko cin dukiya ta hanyar ceto haramun ne, babi ne na riba. Haka nan ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya yi ceto ga wani mutum, sa'an nan wannan mutumin da aka cece shi sai ya aiko sadaka ga wannan da ya ceto, wannan da ya ceto ya karɓi wannan sadakar, to wannan ya taho wa babi mai girma daga cikin ƙofofin riba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane guda huɗu lalle ya zama wajibi akan Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da su, ya nisantar da su daga aljanna. Allah ba zai shigar da su aljanna ba, bi ma'ana ya zama wajibi akan Allah ya haramta musu aljanna, sa'annan kuma ba zai ɗanɗana musu ni'ima ta aljanna ba. Su wa'annan mutane guda huɗu su ne haka: mutumin da ya dawwama akan shan giya har ya mutu bai tuba ba, Haka nan mutumin da ya dawwama akan shin riba shi ma har ya mutu bai tuba ba. Haka nan mutumin da yake cin dukiyar marayu ba tare da haƙƙi ba. Haka nan mutumin da yake saɓa wa iyayensa bai nemi gafaransu ba har ya bar duniya ko su suka bar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa'annan mutane guda huɗu Allah Maɗaukakin sarki ya ce wajibi ne a kansa ya nisantar da su aljanna, ya nisantar da su daga ni'imar aljanna har sai idan sun tuba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Don haka ƴan uwa, mu yi iya ƙoƙarin mu, mu ƙaurace wa dukkan ayyukan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mana, musamman ta'amuli da riba a zamanin nan da muke a ciki. Za ka ga mutane da yawa, sheɗan yakan musu huɗuba, ya ce musu to idan yanzu muka ƙaurace wa wa'annan wurare na ta'amuli da riba gaba ɗayan mu, to shikenan ai wa'anda suke maƙiyan mu, wa'anda suke su mamaye wa'annan guraren, to kai ina amfanin ba su mamaye wa'annan guraren ba ka je ka shiga wutan jahannama? Ina amfanin wannan? Ana maganar kai ka tsiratar da kanka, kowa ya tsiratar da kansa, kai kana maganar cewa za a mamaye sana'o'in da suke, wato za a mamaye al'amuranmu na duniya. To shikenan, ka je kada a mamaye al'amuran na duniya ka shiga, amma ka san cewa idan kai ta'amuli da riba za ka shiga a ƙarƙashin waɗannan ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana. Haka nan kuma a cikin hadisin nan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani na waɗanda aka la'ance su da waɗanda za a nisantar da su daga aljanna. Allah ya tsare mu. Waɗannan kuɗibobi na shaiɗan kada mu biye musu, saboda idan muka biye musu to a wace rana za mu samu sana'o'in mu waɗanda babu riba a ciki? Dole ba za mu taɓa samun waɗannan sana'o'i da bankunanmu da sauran wuraren ta'amulin mu waɗanda babu riba a ciki ba har sai ran da muka ƙaurace waɗannan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Sa'an nan kuma ƴan uwa, jahilci ya yi kakatu a cikin sana'o'inmu ta yadda mutum bai iya bambanta sana'a wanda akwai riba a ciki da wanda babu riba a ciki. A zamanin Umar ibn Khattab yawo yake da sanda a cikin garin Madina, lungu-lungu, sako-sako, yana bibiyan shagunan mutane. Duk shagon da ya zo ya tarar da mai shagon zai tambaye shi, ka karanta babi na riba? Idan wannan mutum ya ce ya karanta sai a ƙyale shi, idan ya ce bai karanta ba, ba abin da Umar yake yi sai ya fara dukansa da sanda. Ya ce to ba yadda za a yi kai sana'a, ka yi kasuwanci, sa'an nan baka ci riba ba har sai ran da ka karanta babi na riba. Shi kuma babi da riba yana da fa'in gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babi riba na da babi ɗai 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 har 70, amma mafi sauƙin zunubi a cikin su shine kamar wanda zunubinsa ya kai zunubin mutumin da ya tare da mahaifiyarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a nan ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Marasa lafiya mu waɗanda suke asibitoci da gidaje muna musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu da rahama, mu kuma Allah ya sa mu cika da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.